Mutumin da yake da ilimin Alkur'ani, ilimin hadisi, ilimin fiqh, ilimin tarihi, to me zaka ce? Ilimin sanin ma tattalin arziki. Na shigo wannan gida ne domin na miƙa saƙon godiya ta ga shugaban ƙasar Najeriya, Alhaji Ahmad Asiwaju Bola Tinubu, tare da mataimakinsa Vice President Alhaji Kashim Shettima, da kuma shugaban jam'iyyar APC na Najeriya gaba ɗaya, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da kuma Distinguished Senator Barau Jibrin Maliya, a bisa jajircewa da suka yi da duba zuwa ga cancanta da kuma kallon irin jajircewa da shi Dr. Abdullahi Sale Pakistan ya yi a lokacin da yana shugaban alhazai na jihar Kano, kuma Allah ya sa yanzu suka bashi wannan matsayi domin sun ɗauki ƙwarya sun ɗora ta a gurbinta. Muna roƙon Allah ya saka musu alheri. Bola Ahmed Tinubu ya yi ƙoƙari sosai kuma ya kalli cancanta da har ya ɗauki wannan mukami ya bawa Abdullahi Sale Usman Pakistan. Muna roƙon Allah ya yi riƙo da hannunsa. Haka shi ma Kashim Shettima, yanda ya kalli jajircewar shi Professor Abdullahi Sale Usman Pakistan, cewar na san cewar dole da shawarwarinsu da shi da Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Distinguished Senator Barau, muna gode musu a bisa yanda suka ɗauki Kano kamar jihohinsu gaba ɗaya, yanda suke kawo wa Kano ci gaba da manya-manyan mukamai, wanda kuma muna sa ran in Allah yadda al'umma Kano za su ji daɗi kuma za su yi farin ciki kuma za su yi alfahari da hakan insha Allah.
Wasu suna ganin cewar Kano da kuma Najeriya gaba ɗaya a iya cewa da bambanci, don haka yabo ko kuma ganin cewar an aje ƙwarya a gurbinta kamar yayi wuri, wai ku bani ku ga tafiyar yadda za ta kasance a nan gaba.
Professor Sale Pakistan ya riƙe shugaban hukumar alhazai ta jihar Kano, wanda filgin kowa kuma ya ga abin da yi, sai da ya zamto cewar a shekarar da aka bashi shugaban hukumar alhazai ta jihar Kano, babu wata jiha a Najeriya, kai zan ce maka kam Afirka, tunda Najeriya ce the best, wacce ta fi zama ta samar da welfare ga alhazai sama da jihar Kano. Saudiya ta fitar da wannan circular, haka ma Najeriya, hukumar alhazai ta Najeriya a wancan lokacin ta fitar da wannan circular cewa jihar Kano ce ta zo ta ɗaya wajen jin daɗi da aiki a nutsuwa a hukumar alhazai ta Saudiya, wanda Saudiya ta girmama jihar Kano kuma ta girmama Professor Abdullahi Sale Pakistan. To duba da wannan kaɗai ya sai zamto cewar zai iya riƙe Najeriya. Kuma shi professor ne, ba digiri ne fa da shi ba, ba masters ba, ba Dakta ba, a professor. To kaga ce mutum professor ne, to Allah ya bashi ilimin da zai iya control din komai da izinin Ubangiji. Muna sa rai insha Allahu al'umma alhazai shekara mai zuwa za su yi farin ciki kuma za su ji daɗi insha Allah.
Wasu suna zargin cewar kawai abin nan da ake cewa an rama kura ne ta aka yi, ma'ana akwai waɗanda suka fi shi cancanta su riƙe wannan kujera.
Babu wani wanda ya fi shi cancanta. In magana kake a siyasa, Professor ya ba da gudunmawa 100% a tafiyar siyasa ta jam'iyyar APC. Ya ba da gudunmawa kuma ya yi ƙoƙari sosai matuƙa wajen cewa musamman gani ni ɗalibinsa ne, amma gudunmawar da muka ba wa tafiyar jam'iyyar APC ta hannunsa Allah ne kaɗai sani, kuma ire-iren mu suna nan sun fa ƙirga. Da haka Professor ya cancanta kuma ya yi deserving, yana da ilimi kala-kala. Mutumin da yake da ilimin Alkur'ani, ilimin hadisi, ilimin fiqh, ilimin tarihi. To wannan to me zaka ce? Ilimin sanin ma tattalin arziki. To wannan mutumin ya cancanta ya yi deserving da zama shugaban hukumar alhazai, kuma ya riƙe na Kano. Yanzu na gama gaya ma cewar shi ne ya riƙe shugaban hukumar alhazai ta jihar Kano, kuma aka samu ba a taɓa samun wani shugaba wanda ya yi abin da ya yi a jihar Kano ba, a Najeriya ma gaba ɗaya. Duk wani Alhaji da ya je aikin hajji ya dawo a shekarar da Pakistan ya zama shugaban hukumar alhazai, sai da ya jinjina masa, kuma sai da ya ba masa, sai da kuma ya yi masa addu'ar alkhairi. Professor Abdullahi Pakistan ya ba da gudunmawa 100% a duk fannin da kake tunani. Na farko baka kamanta malami ne kuma attajirin mai kuɗi, sannan kuma yana da mu'amala da kowa da kowa, yana zaune da NAPC lafiya, da NNPP lafiya, da NPDP lafiya, da kowa da kowa yana zaune da su lafiya. To wannan abun shi an dube shi kuma an kalli irin al'umma, ɗimbin al'ummar da ke bayansa. Kar ka manta kuma shine shugaban Izala na jihar Kano, kuma yanzu yana tabbatar ma in ka kasa al'ummar jihar Kano a kaso 100, kusan kaso 65 fa 'yan Izala ne misali. To yana zaune da 'yan Izalan lafiya, yana zaune da 'yan Tijjaniya lafiya, yana zaune da 'yan Kadiriya lafiya. To kowa ma murna yake saboda Alhazai wanda suka je hajji bara suna cewa alhamdulillah, in Allah ya da tunda Allah ya sa an ɗora Professor Abdullahi Saleh Pakistan a matsayin shugaban hukumar NAHCON na Najeriya, insha Allah ma wannan shekara suna son za su koma Saudiya, dan sun san Allah za su samu welfare, za su samu kuma jin daɗi insha Allah. Ni dai abin da nake jaddada godiya ta akai shine muna ƙara godewa a shugaban ƙasa a bisa yadda ya kalli cancanta, ya kalli kuma dacewa ga wannan hukuma, ya ɗau wannan kujera ya ba wa Professor Abdullahi Saleh Pakistan. Muna roƙon Allah, Allah ya riko da haɗinsa.
Wani saƙo za ka karkare da shi?
A babu abin da za mu ce a ƙarshe sai mu ce al'umma su taya Professor da addu'a. Insha Allahu ta'ala alhazan Najeriya gaba ɗaya na 36 state za su yi farin ciki, kuma za su yi annushuwa, kuma za su bayyana jin daɗinsu da izinin Ubangiji idan Allah ya kawo mu aikin hajji mai zuwa, insha Allahu ta'ala.